الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Asabar 28 ga watan Bulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta daidai da 16 ga watan Mayu, miladiya shekara ta 2026, cikin wannan littafi na Risala wanda yake koyar da hukunce-hukunce na addinin Musulunci, musamman a ƙarƙashin fatawoyi na mazhabar Imam Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi. Kamar yadda karatu ya gabata, mun shiga cikin babi na maganar zakar kuɗi da zakar amfanin gona da zakar dabbobi da abubuwan da yake fitowa daga baramu, ko kuma ma an karanta wa ma yukhraju, da abin da ake fitar da shi daga baramu, ramuka kenan, kaman gwalagwalai na ƙasa ko zinari ko kuza ko wani duk abu na dukiya dai da ake fitar da shi. Kuna ko da irin uranium ɗin nan ne na ƙere-ƙeren makamai dai, daga ƙasa ake fito da shi, to akwai zakka. To tunda an ce daga ƙasa, to har dukiyar da ake samunta a cikin ruwa, wadda a cikin ruwa ake samo ta, ita ma duk tana daga ciki. In ta kai wani kaso, shari'a sai ta kalla, sai ka ba da wani abu. Wato dai a kawo ka a karaya a banza ba zai yiwu ba, dole sai an more ka, tunda kai ma ka mora wannan duniyar zuwan ta kai ka samu wasu sun riga sun yi aiki a cikin ta, halifofin Allah, halitta kenan. To kai ma da ka zo ka samu, sanda ka samu duniya, ka samu akwai abin da za ka ci, akwai abin da za ka sha, akwai inda za ka kwanta, akwai inda za a yi kaza kaza, duk mutane ne suka yi. To kai da ka zo, zuwa za ka tafi a banza? In ka zo sai ka yi wani abu. Wannan shine abin da mutane suke da ƙarancin fahimtar cewa an san samu mujtama'a ba sa son su yi motsi, su haɗaka, su ciyar da lamarinsu gaba. Ita kwa duniya don ci gaban ɗan adam aka yi ta. Shi ɗan adam asalan an yi shi ne don ya ci gaba. Duk lokacin da ɗan adam ya dankare a guri ɗaya, to ya fita daga wannan halittar tasa ta ɗan adam, ya koma rayuwar dabbobi, domin dabbobi ne suke a yanda suke a haka suke. Tun da aka yi saniya har yanzu ba ta yi tunanin ta yi kanta ɗan tofi ba ko siket. Na'am, an gane yayi. Tun da aka yi bijimi bai taɓa yi wa kansa tunanin ya hula ba, ko ya babbar riga, ko ya wando, ko ya ciki, ko falmara. Akwai wannan. To haka zakoki suke, haka duk dabbobi suke kawai. Amma shi ɗan adam za ka samu a da can ganye ke ɗaurawa ko fata ko wani abu, amma yanzu ya yi ci gaba, ya ci ɗauri. To shi za irin waɗannan abubuwa da idan ma ba a yi su a cikin addini ba, to bature zai zo maka shi ba yadda za a yi ka zauna a gurinsa a banza, sai ya more ka. Ko dai ya more ka ta inda ka sani lami lafiya, ko kuma ma ya more ka ta wajen cuta, cuta ita cutar ka kai baka sani ba. Shi yasa waɗannan abubuwa duk ga su nan a shari'a, an san su, shari'a ta san su kawai, ba wai wani abu ne sabo ba. Ya kama magana jizya, ɗora wani nauyin kuɗi da za a ke kawo, shine jizya ba. An ɗora kafirai jizya. Jizya lallai tunda kuna garinmu, ko an yaƙe ku kun ƙi wannan, sai kun biya duk ƙarshen shekara ko duk wani lokaci sai kun biya. Haka maganar tijjar, masu kai kawo suna shige da fice, ɓangaren za a gani akwai tax da ake bayarwa, ɓangaren ruwa, ɓangaren titi, duk gashi nan a ƙasa ana gani. Haraji daban-daban daban-daban daban, haraji daban-daban daban. Kwanan can ba don ƙura ta mutu ba, da duk gida gida ma sai an biya masa haraji.
Da an taɓa an ji irin wannan aiki, lambobin gidaje sai an musu haraji, waye sai an musu haraji. An fito daga jangali da haraji na da wanda iyaye da kakanni wasu sun gudu sun bar gonakinsu, wasu sun daina noma gonakinsu, wasu sun ba wasu saboda jangali da haraji da ake bayarwa. Wannan duka yana daga cikin mujtama'a ta ɗan adam. Ko dai mutum ya ta addini ta lami lafiya ya samu lada a gurin Allah, ko kuma ya ɗayar ta hannun hagu ta waɗanda suke ba Allah suka sa a gaba, duniya zalla suka sa. Yanzu dai harajin da ake yanka ai duk suna nan. In dai kana yin social media, kana browsing, ai ka san tsadar data da ka sa za ka ji huf. Ga maganar transaction na banki, ga maganar kaza, ga maganar kaza, duka su Turawa sun riga sun fahimci addini kuma sun juya shi ta ɓangaren su cuci mutane ta fatawar addinin Musulunci. Sai suka yi ta ra'ayin kansu. Shi Musulunci akwai masala da ya duba kullum. Saboda haka dai ala halin wannan zakoki da ake ciki duk za a ji su. Mun faro shine za a tashi ina masu asamar dani za su iya duba shafi na 328 a nusuka irin tamu, nan ne za a ci gaba. Malam ya ce ne:
Wala zakata fil urudi.
Babu zakka a cikin urud, wato 329 ne.
Na'am.
Eh, ba da takwas ba, ɗaya ɓangaren ne. Duk abin da yake kadarori ne ba a fita masa da zakka, kamar gidaje da mutum ya mallaka ake ta haya a ciki, kamar motoci da mutum ya mallaka, kamar gonaki da mutum ya mallaka. In dai abu ne kadara a aje, ba za a masa zakka ba. Eh.
Hatta takuna littijarati.
Sai dai idan dan saye da sayarwa wannan kadara take. Idan mutum mai sayan gida ne ya sayar, ya sai gida ya gyara ya sayar, ya sai fuloti ya sayar, ya sai mota ya sayar, ya sai kaza ya sayar, to wannan duk shekara za a zo da shagonsa, shagunansa na haya, shagunansa na kaya, ba an gane ai, shagunansa na kaya ake nufi, da kuma shagunan da in sayarwa yake yi ba ajiye su yi kadara dan haya, an gane ai. Za a zo a yi kima da wannan ainihin kuɗin tijara ɗin. An ce a tijara kasuwanci, yawwa. Sai a zo a yi kima tunda saye da sayarwa yake wannan asalin kadarar, saye da sayarwa yake wannan asalin kadarar, ba haya ya bayar tata ba, saye da sayarwa yake. In haya ya bayar, in haya yake bayarwa, to za kuɗinsa za a duba kuɗin da ake tarawa na haya ɗin. Eh, sai a duba nisabin kuɗin, ai ya samu kuɗi, to da abin da ya samu zai fidda zakka wannan da wannan na hayoyin da ya karɓa, su kuɗaɗen za a yi wa zakka, ba ainihin wannan kadarar ba. Amma ita wannan kadarar idan daman asali dan saye da sayarwa yake yin ta, an gane ai, to ita ƙimar ta za a yi, ƙimar za a yi, ƙima za a yi. Eh, na'am.
Fa idza bi'taha ba'da hawlin.
Idan ka sayar da ita bayan cikakkiyar shekara ko fiye da shekara,
fa akthara min yawmin akhadta thamanaha.
Amma a ran da ka karɓi kuɗin.
Na'am, aw zakkaitaha.
Ko kuma daman ka yi zakar.
Fa fi thamaniha zakatu.
To a cikin kuɗin da ka sayar da ita akwai zakka a ciki.
Li hawlin wahidin.
Amma na shekara ɗaya za ka yi, na shekara ɗaya za ka yi, an gane ai. Kadarar da aka saya ta shekara 10, to ran da aka sayar da ita, to za a fitar da zakkar abin da aka sayar da ita na shekara ɗaya, shekarar da ka sayar, na shekarar da ka sayar.
Aqamat qabla al-bay'i hawlan.
Ita wannan kadarar shekara ɗaya ta yi kafin sayarwar, Ko shekara 10 ta ko shekara 20 ta yi kafin a sayar da ita.
aw akthara. Illa an takuna mudiran.
Sai dai idan mudira ce, saye da sayarwar ta ake, mun faɗi wannan, ita ce mudira, mai zagaye ce. Yanzu wannan gida da ka saya wata 3, kuma ga zakkarka saura daman wata 3, to ga wata 3 ya zo, To ko ka kundige rabin kuɗin da ya kai nisabi, sai ka sai gida, kuma sayowa kake yi gidajen. Don an zo duk za a lissafa kuɗin ya kai, kuɗin gidan ya kai nawa, kuɗin hannunka saura nawa, sai a mata lissafi, sai a fidda 40 cikin ɗaya. To kuɗin hannunka sai ka fitar da zakkar a ciki. Yi a bar gidan, amma dai har kuɗin har cikin gidan aka shiga, sai a zo a yi lissafi da abin da yake hannunka.
لا يستقر بيدك عين.
Cewa shi mai saye da sayarwa ne, kuɗi baya tabbata a hannunka kai.
ولا عرض.
Ko kuma kadara zaunanniya.
فإنك تقوم عروضك كل عام.
To duk shekara sai ka lissafa kadarorin naka, tunda na saye da sayarwa ne, na saye da sayarwa ne. Haka kayan sayarwa a shago, kayan sayarwa a shago duk shekara sai an lissafa, wanda yadda ka san yadda ake balance.
وتزكي ذلك.
Sai ka zakkace haka.
ما بيدك من العين.
Tare da abin da yake hannunka na kuɗi hannu. To kaga anan sai ka lissafa, sai ka fitar da kuɗin cikin hannunka. Kaddara yanzu zakkan nisabi da aka faɗa 14,500,000 ce misali. Wannan a zinari kenan. Kuma ita maganar zakka, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Tauba, innal ladzina yakanizuna dhahaba, sai ce wal fiddata, waɗanda suke taskace zinari ko azurfa ba su ciyar da su ba, to kai musu bishara, ka bakanta musu rai, za su game da azaba. Yasa malamai suka ce duk abin da ya shafi zakka, kamar yadda mun yi bayanin nan, lissafinsa, ƙimarsa da zinari ake yi ko da azurfa. Mun faɗa idan da azurfa ne ya fi sauƙin samu, ya fi sauƙin farashi, dandanan zai kai nisabi. Idan da zinari ne ya fi tsada. To mashahuri a nan mu a shari'a commission, asali maganar kalanda ta musulunci da ake fitar da nisabin zakka, aƙalla sadaki, diyar rai, ko waɗannan abubuwa ne guda uku. Duk lokacin da za ka taɓa su, in ba ka yi hattara ba, za ka zungure wani abun. Gaskiya ne, Allah ya saka malamai, ba mun ce babu ƙwararru a ciki ba, akwai ƙwararru, akwai shehannan malamai mutafanninai duk a ciki, musamman a ɓangaren sadaki. Mun yi maganar na maimaita miki, mun yi maganar na maimaita miki. Sadakin nan da a yau ya kai wajen naira 180,000, 180,000 aƙalla sadaki in a azurfa ne, in a zinari ne, 180,000 a zinari ne. To idan azurfa ne zai yi ƙasa. To shari'a commission sai ta tsaya mafi ƙarancin sadaki, mun yi bayanin nan, 20,000. To mu abin da muke dubawa, haƙƙin 'ya'ya mata muke dubawa. Shi wanda zai biya sadakin ta faɗi ga sassa a ganinsa. Kuma gidajen rediyo, abin mamaki, sai su ta kururuta sadakin, sadakin, sadaki, ƙarancin sadaki, ƙarancin sadaki. Abin da ya kai a zinari a yau ɗin nan, yau ɗin nan 16 ga watan Mayu 2026, ya kai 180,000. Sai wani aka zauna aka ce ya mafi ƙarancinsa, shi ma can ɗin ba mafi ƙaranci ne na zinari, ba wai hai ba ne, ai mafi ƙarancin ne shi ma wancan. Sai aka zabge 160,000. Shi wanda zai ba da sadakin zai ga ta faɗi ga sassa, sai a yi ta kururutawa a gidajen rediyo. Kaga ya mace ta koma kaman wani zakaran gidan gona, kama dan ɗan akuya ma ya faka, ɗan akuya ma ya faka.
To inda wannan a ce duban shari'a za a yi da kyau, yanda 'yan jaridu suke kururutawa sadakin can, ina ma ana kururuta nisabin zakka haka, nisabin zakka haka, nisabin zakka kuɗi nawa ne suke kaiwa, tunda an yi discount a nan, an bi discount, to ita ma zakkar sai a kururuta yanda ta fayo ƙasa, don su masu kuɗin su san cewa ba fa sai sun kai naira miliyan 14 can ba fa. Idan wancan lissafin za a yi na sadaki 20,000, to in lissafin zakka ya dawo, in mutum ya mallaki miliyan 3 ko miliyan 2, zakka ta faɗa kansa, to sai a dinga maimaitawa har wannan.
Su tafi gaba ɗaya.
Duk gaba ɗaya sai a dinga maimaitawa har wannan. Sannan da diyar rai miliyan wajen 722 ne ko muka lissafa, miliyan 722. Kaga shi ma idan aka yi ƙasa, to sai ga darajar ɗan adam nan ma ta faɗi, ba wai iyaka sadakin za a makale ba, tunda abu ɗaya ne ya ɗebo su. Sannan alkamalu lillahi, Allah saka malamai da alhairi. Wannan jawabi ne wanda ba ma shayin su ji su duba abun. Idan yanzu zakka ta kuɗi da aka ce sai ta kai miliyan 14 misali a zinari, sai kai discount ɗinta ka ɗauki sauƙin, shikenan mun ji sauƙi ya zo kamar yadda aka yi sadaki. To na gaba da sadakin na ya dawo 20,000, ta yaya za ka shiga ɓangaren zakkar shanu guda 30 ne a nisabi? Su ma zuwa za a discount ɗinsu a kasuwa, kaga ta rufa. Shi ita saniya, sai saniya ta kai guda 30, saniya 30, sannan za a zo a yi magana za a fitar mata da zakka. Idan an duba tsadar zinari, an ce sadaki 20,000, ta ina kuma za ka bi ka rage adadin su kuma shanun? Kuna ganewa kuwa? Kaga su tsadar su tana nan, sai dai baka je kasuwa da su ba. Yana da kyau dai wannan malamai su tsaya su nutsu. Ta rufa, an ragargaza lamarin sadaki da wacce fatawa gaskiya. Kuma wannan ko mu za mu biya, ko mu za mu biya, akan haka muke, ko mu za mu biya, ba wai maganar kaza ba. Na yi misali, zan sake. Yanzu gado da katifa ɗin nan da kayan mata da ake na al'ada, ba na addini ba, al'ada ce ba addini ba ne. Shi kuma sadaki addini ne ba al'ada ba. Ana cewa mafi ƙaranci abin da ya kai sama kuma wannan yarjejeniya. Yanzu idan ka ce mace a ɗauki 20,000 a ba ubanta dan a bata, kai kuma wannan uban ya gigita, wani ya sai da gonarsa, wani ya sai da fulotinsa, wani ya yi rance, wani ya je ya zubar da ƙimarsa, wani ma ya ɗaga bikin, ya ɗaga bikin akan kayan gado da katifa. Mafi ƙarancinsu a yanzu naira 700,000 ko irin 500,000, akwai na miliyan. Kai ranar ɗaurin aure kawai ka ji banza ta faɗi, ga na sadaki sai kawo 20,000. Shi kuma can ya gigita, shi kuma Allah ma ja'ala Allahu alaikum fid dini min harajin. Yanzu wa aka sha busilla? Uban ya, kuma ba iya nan ba, har uwar yar akwai abin da sai ta yi, in ba ta je da shi ba, kaga al'ada ta zo ta. To kaga kenan idan balance din za a yi, mun ba da amsa tintini, 20,000 ka kawo, eh, to kayan ɗaki na 20,000 laka. A to ka ɗauki ya ka bayar, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka karantar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta duk kula. Wani dan ɗaurin aure ka 20,000. Wani zai ce to ai mu ma akwai inda ake dukan mu, ina lefe ko kuwa alawalu? To a nan ne watakila zafin sai ya sauƙi. Shi ma can al'ada, lefe ma al'ada.
Ka da ke mu ka 20, to shikenan an karɓa 20 ɗin kafin ya kawo. To sai kuma sai a farke a lefe. To wannan dai mas'ala ta zamantakewa dole sai an duba ta ƙwarai da gaske. Akwai wahalhalu a cikinta da yawa. Amma dai tunda mu yanzu a magana ɓangaren zakka muke, maganar nisabi ne yake maka magana yawa. Amma dai hukuma ta duba harkar nan ta sadaki ƙwarai da gaske. 20,000 ɗin nan, wani yaron ma in ya ba da 20,000 nan haka kawai, in ta ba shi haushi ba sai ɗuɗɗura mata a shari'a ba, ce aikin banza, aikin wofi, wata daraja kuke? Eh, in ba dan Allah ya kawo difa'i a ɓangaren lefe ba, da ba dan ɓangaren lefen can ba, ba farin ciki muke da shi ba. Ni ba ma na ganin sa, shi kansa ba na son ganin, saboda na sa akwai takura al'umma a ciki. Haka shi ma ɓangaren gado da katifa na akwai matsala a cikinsa, magidanta sun san wannan. Eh, sai dai kawai mai fatan Allah ya ba da rufin asiri. Malam ya ce ne.
ففي ثمنها الزكاة لحول واحد.
To a kuɗin wannan kadarar da ka ajiye, zakka ɗaya za a bayar. Shi kuma nan ba sai ka aje kuɗin sun shekara ba, ba kuɗin za ka ajiye kuma ka ajiye sun shekara ba. Shekarun da yawa da suka yi, nan da aka sai a fitar da zakar.
أقامت قبل البيع حولا.
Ta yi shekara ɗaya ne kafin a sayas.
أو أكثر.
Ko shekara nawa ta yi, ko a kasara dai ko? Ma'ana ko wani shekara nawa ta yi, shekara 10 ta ko 20.
إلا أن تكون مديرا.
Duk mun yi nan, sai dai in zagaye take yi.
نعم.
Eh, jawabin ya tafi da tunaninka wani wajen. Mun yi maganar mudir.
وتزكي ذلك مع ما بيدك من العين.
Duk ma muka yi nan, sai ka fitar da zakka da tare abin da yake da hannunka na daga dukiya, kuɗin hannu.
وحول ربح المال.
Yau wannan ne za a tashi. Wa haulu ribuhul mali, shekarar ribar dukiya.
حول أصله.
Shekarar asali ne. Mutum ne ya fitar da zakka bara, mutum ne ya fitar da zakka bara, kuɗinsa naira miliyan 10 ne, kuma aƙalla nisabi ko nisabi na ɓangaren zinari, sai aka ai naira miliyan 10 ne a hannunsa, kuma sun kai zakka, sai ya fitar da zakka 1 ga watan Almuharram. Idan ya kasa miliyan 10 gida 40, akwai abin da zai fitar. Miliyan 10 idan an kasa ta zai zama kaman ba 250,000 ba ne, ko 250,000 ne miliyan 10 kasa ta 40? Eh, 250,000 ne zai zama, ko kun san dai lissafin kan ba na mathematics ba ne. 250,000 zai zama zakar miliyan 10. Miliyan 10, 250,000 ne nake jin ƙanshinta, ko nawa ce ko eh dubu ta shi ne dama ina zai ce kun san ba lissafi ne da ni ba. Eh, ba lissafi garan ba kamar talo-talo. 250,000 ne nake jin ƙanshinta, ko ba haka ba ne? Dama so nake dai ku tabbatar tukuna. Haka yake ko? To, saboda haka da mutum ya fitar, kaga muna neman ya sake fitar da zakka baɗi. Kuma masu zakka su kiyaye su dinga fitarwa da watan hijira, wata na sama. In ba haka ba za su dinga cin bashin Allah na kwana 11 ɗaya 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 taro a kansu. In dai mutum da watan Januwari zai dinga fitar zakka, ya sauka ya dawo watan hijiriya, in ba haka ba zai ci bashin Allah na kwana 11 ɗaya ɗin nan. An tara za su yi mutum yawa aka. To abin da dai malam yake so yi muku bayani a nan, haulun ribihul mali yake so. Shikenan yana nan saura miliyan 9 ɗinsa da 750,000 ko, sai yake juya su tunda a Almuharram ya fitar, saura kwana 5 Zulhajji ya ƙare ya shiga Almuharram na bara, kuɗin nan yana juya su 900,000 Da 75, 970, haka dai dinga juyawa. Abun mamaki, a cikin ƙarshen watan Almuharram sai wani kasuwanci, yau sai ga kuɗi sun koma naira biliyan, sun koma naira biliyan. Kai, ko ana yi gobe ne zai fita, sai kuɗin suka zo suka zama biliyan. To a cikin zakar wannan biliyan ɗin ita za a duba, biliyan ɗinsa za a duba yanzu, ba maganar miliyan
waɗanda suka shekaru ba.
Miliyan, eh?
Ba magana waɗanda suka shekaru.
Ba waɗanda suka shekaran ba, yanzu su kansu wannan riba 'ya'yan wancan ne. To a cikin waɗannan 'ya'yan za ka samu ko naira tiriliyan suka zama ko shine kawai fiƙin wannan karatun. Banda inda ashe sai da ya fitar da zakat 1 ga watan Almuharram ya zo, washe gari 2 ga wannan Almuharram da sai ta zama biliyan ɗin. A ba za a sake dawowa ce shi ma ai can ai an da karko, to nan ma ba za a dawo da shi ba, ya ce kai, me yasa ka fita je? Ce daman jiya nake fitowa. Shikenan, an gane? Shine nassin wannan da yake magana.
Ya ce wannan kuma da a ce zai yi misali a jiyan ya kamata ya fitar, sai bari aka ƙara kwana 2 aka samu wannan ribar, shin da hadda ita zai haɗa ko can zai kawo?
Ta jiyan zai fitar.
Wannan ba sai ya haɗa da su ba.
Eh, ta jiyan zai fitar, ta jiyan zai fitar. Ai ta shari'a ta duba ne, ta jiyan zai fitar. To nan ma kuma fa ka sani, da kuma a ce ya ƙi fitowa a jiyan, sai yau da ya samu riba, sai kuma gaba ɗaya dukiyar sai aka wawashe ta, shari'a tana bin sa. Nan kake tambaya ai, nan ma shari'a tana bin sa.
Gwara dai ya fitar da wurin.
Eh, na'am.
Wa kadhalika haulu naslil an'ami.
To haka nan ma shekarar 'ya'yan dabbobi, nan ne inda makiwata suke wannan. Mutum ne yana da awaki guda 20, awaki guda 20, ko kuma bari ma mai gaba, yana da awaki guda 35, akuya ko tunkiya, har da raguna ma in an haɗa. Kaga nan in shekara ta zo ai ba zakka, san ba su kai ba. Kaɗan a karamu kuma Allah ana yi gobe su kai shekara da mutum ke fitar da zakka, sai biyar suka haifi 'ya'ya biyu, ko biyar ma suka haifi 'ya'ya daidai. Yan awaki, wacce akuya ta haifi biyu, wannan ta haifi biyu, wannan ta haifi ɗaya. Yanzu awakinsa nawa ne an zo? 40. To in sai ya zo ya kama, ka san ba ɗan da zai kama ba.
Kuma ga shi shine cikon lissafin.
Su ne sun cika, shi ne cikon lissafin. Kaga ya jangoro, sai ya kama mai kyau, lafiyayyar akuya, ya gaba, sun dawo 39. Ya ko da in ya tafi mutuwa za su yi waɗannan 'yan ƙananan, sai dai an kama haƙƙin Allah. Shi ne nasilin an'am.
Haulul ummahati.
Za a duba shekarun iyayen, shekarun iyayen.
Wa man lahu malun tajibu fihi zakatu.
Wanda yake da dukiya, zakata wajaba a kai.
Wa alaihi dainun mithluhu.
Kuma ashe ma dukiyar ba ta ba ce, bashi ya ci. Yana da miliyan 14 da aka lissafa misali a wannan shekara ta bana. Ashe ma jarin nasa gaba ɗayansa na bashi ne, ga kuɗi amma babu. Ko kuma miliyan 10 ce tasa, miliyan 4 kayan bashi ne, to ba zakka a kansa. Ba zakka a kansa.
Aw yanqusuhu an miqdari mali zakati.
Ko bashin zai tauye miƙidarin nisabin, shine yayi, shine ko da kwa miliyan 14 nan in an tafi akan haka, Sai ya lissafa, sai ga gashi miliyan 14 cif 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 shine nisabi misali. Sai ta a kuwa Alhaji mai manja ko cefane, tumatir jasai, yana bi na 100,000, ban biya shi ba, shikenan. Eh, to ai ba su kai ba, sun rage ta. Idan da zinari aka yi, sai dan yana da malamai a kusa masu bin gobe, sai kai a azurfa ba haka ba ne. A zakar azurfa, zakar ka watakila miliyan 7 ma ta isa kai. To a yi halin dai, idan dai ma da azurfa aka lissafa din, in dai an samu wani abu na bashi ya tauye rago kuɗinsa, to ba zai fitar da zakka ba. Ai shari'a ake magana.
Wala zakata alaihi.
Babu zakka a gare shi.
Illa an yakuna indahu mimman la yuzakka min urudin.
Ah, sai dai fa daman kadara can da aka ce ba a yi mata zakka, kadara da ba a yi mata zakka kuma, ko dawakai ya saya, ko jakai ya saya, ko fulotai ya saya na ajiya ba na sayarwa ba, wannan kadara sai a duba. Yau kai da kace kuɗinka sun yi ƙasa daga miliyan 14, jakanka za su kai nawa? Dawakanka za su kai nawa? Fulotan da ka saya a waccan unguwar da waccan za su yi nawa? A buga a lissafa, sai ga kuɗi sun fito, fitar. Da wani aka ce duk kadara ta sare da zakka, in ya ga shekara ta, to duk zai je yi maza kafin lokacin ya zo. A yan san mutum ba san shi ba ne, sai tarkata su gaba ɗaya ije sai kadarori, ce daman ba zakka a kadara, to ana kifi na ganin ka Nijar koma.
Min urudin muqnanatin.
Min urudin, daga urud, arudin, urudin kadarori. Me ya ce? Muqni'atin ko?
Wannan muqnanatin.
Muqtanatin ko?
Eh, to muqtanatin.
Yawa, wadda ake muqtanatin ne, muqtanatin wadda ake ajiye ta dan amfanin yau da kullum, ita ce muqtanatin.
Na'am.
Au aqarin. An gane ai.
Aw raqiqin.
Au naqiqin.
Aw raqiqin.
Ko bayi.
Aw haywanin.
Muqnanatin ko?
Na farko muqnanatin.
Eh, wato ajiyayyu. Au raqiqin, ko bayi.
Aw haywani.
Ko dabbobi.
Muqtanatin.
Muqtanatin can ma din muqtanatin ne, muqtanatin din ne, duk abu ɗaya ne. Da wacce muqtanatin din da wannan duk ɗaya ne. Yace min urudin muqtanatin, daga kadarori wanda ake ajiye su don amfanin yau da kullum, aure ƙiƙin, ko bayi ne ma, har su za a lissafa. Kaga dai ba a zakar bayi, an gane? Au hayawanin, ko dabbobi, muna kawo misali da jakai, muqtanatin wanda ake mu'amala da kullum, au aqarin, ko fulotai, au rabayin, ko kangaye, ma fihi wa fa'ul lidaini, wanda inda za a kanga bashin can da ake bin sa, za su biya bashin. To yanzu shari'a abin da za ta duba, ka san hikimar shari'a nan? Miliyan 14 ne adadin zakka misali, kuma ga miliyan 10 a hannunsa, sai yake so ya da'awa cewar ai shi miliyan 4n can bashi ake bin sa. Sai shari'a ta ce, to malam, mun ji ana bin ka bashi. Yanzu abin da shari'a za ta gaya masa dan ya gane, bashin da ake bin ka kai ake bi, ka sayar da kadara ka ka biya bashi. Sayar da kadarar ka ka biya bashi, zakka kam sai ka fitar. An gane yayi? Ko kuma ka fitar da zakar a cikin nan, ka sayar da kadarar ka ka cika sa lissafin. Ai hanya biyu ce, amma da abu ɗaya ne.
Aw raba'in ma fihi wafa'un.
Au
Aw raba'in ma fihi wafa'un lidaini.
ai shi ne a ƙarin na fassara tuntuni, ina ji ji ba ji ne ba kai ba, ko ɗalibai ne suke ɗauke ma hankali na ƙar suna yin tilawa, kai kuma ga ka hafizi. Eh, au a ƙarin.
Wato fulotai aure ba'in ko kangwaye. Ai wasu ma kangwaye suke yi, kango. Ma fihi wafa'ul lidainihi, abin da yake akwai cika biyan bashin a ciki.
Falyuzakki ma biyadihi min al-mali.
To dukiyar hannunsa ya zakkace ta.
Fa in lam takif uruduhu bidainihi.
Fa in lam tafi uruduhu bidainihi.
Na'am.
Idan kadarorinsa ba za su kwabarin suke irin gurin bashin ba.
Asaba bakiyata dainihi.
Sai ya lissafa ragowar bashin.
Fi ma biyadihi.
Cikin kuɗin da suke hannunsa.
Fa in baqiya ba'da zalika ma fihi zakatu.
Idan ya ga cewar abin da yake hannunsa ya ragu bayan an lissafa kadarorin, an lissafa kuɗin hannunsa, idan akwai wani abu a hannunsa wanda zakka ta waje ba a lissafin da aka yi, zakkahu, sai ya zakkar. Amma idan ya lissafa, ko an sai da kadarorin can na ajiye, ko an sayar da su kuma an haɗa su da kuɗin hannunsa na ajiye, har yanzu da za a fitar da bashin, to kuɗin hannunsa ba su kai zakka ba, to ba zai zakka ba. Shine misalin da yake yi.
Na'am. Wala yusqitu ad-dainu zakata habbin.
To shari'a sabanin hankali, Allah yana kulawa da halittarsa. Alkhalqu iyalullah, alkhalqu iyalullahi. A zakar amfanin gona ba haka bane. Mutum ne ya noma wusuƙi 5, ba kwano 300 ba, kwano 300 ya noma, akwai zakka a ciki ko babu? To yanzu shinkafa a karan hukumar lawa kwano 300 nawa za ta kama? Ku ne 'yan kasuwa. Eh, kwano 300 na shinkafa, ba buhu ba, kwano 300 kuɗinsa za ka buga yanzu ai, tunda ka saba. Shinkafa 2,200 ko da 500 ko same tsadan ma 2,800 sau 300 misali. So nake ku gane. Eh, 840,000. Eh, 840,000. To ya noma shinkafar da ta kai kwano 300. To amma kuma ana bin sa naira miliyan. Ya je ya ciyo taki, ya ba da kuɗin yan bare mace aiki, abin zai daraja sai ta kare. Kaga shinkafar sa nan da ya noma ai ba ta kai miliyan ba. To ba ruwan shari'a, sai ya ciyar, sai ya fitar da zakar noma. Eh, ai wancan bashin daban, wannan kuma a ƙasa ya ɗiba na Allah ne. Shine abin da karatun anan yace: wala yasqidu dainu zakata habbin wala tamrin wala mashiyatin. Da amfanin gona na tsaba da dabino da dabbobi, bashi baya sarayar da zakarsu. Wasu abu ne daban, ba wancan kuɗi na kasuwanci da ake juyawa ba. In ka kula a nan haka aka ce, haka aka karanta, ba inda za a yi ko hankali ya gane ko bai gane ba.
Amma dai ɗan kasuwa ya fi ƙaruwa da wancan.
Ai shi ne na gaya ma, shi yanzu zai ce gara da yake kasuwanci yake ba noma yake ba. Sai ce, ya ce me?
Wala zakata alaihi fi dainin.
Ba zakka a kansa. Wani ya zo ya ce, to Alhaji, ba fa kafin da zakka. Ya ce, ya aka yin da zakka? Alhaji, ka ki da zakka. Ya ce, zan da zakka miliyan 3 garan. Allah ya sani. Ce, to Alhaji, da kake da miliyan 3, ba nisabi ba miliyan 14 ba ne? Ya ce, to ina zan samu ragowar? Ya ce, to ai kana bin Alhaji Awwalu miliyan 20, kana bin Alhaji Sani miliyan 25, kana ya wannan lissafin da yake. Yace, kai, ai ban karɓa ba.
Gaskiya wallahi.
An gane karatun?
Wallahi.
Inda zai lissafa masa mutum 100, duk yana bin su miliyan ka 10, wancan 15, wancan, kaga ai kaman ba miliyan 3 ne da shi ba. To a haƙiƙa shari'a miliyan 3 ce da shi. Yo ga duka can ba biya ba, kuma za a karɓa a nan.
Ai ba za a karɓa ba.
Hakan ma ya fi sauƙi, domin mai bashin can wani ma ba lallai ya bayar ba.
Ba a shi ne, ai ba lallai bayar ba.
Kai ya ta cirewa ana yana bayarwa. shi kuma can
Sai ya ta cirewa a nan. Eh, ba irin dukiyar yaro ne maraya ba. Ka san shi yaro maraya, ko yanzu aka haifo shi, in dai babansa ya bar naira biliyan, aka ce shi kadai ake jira daga shi sai uwarsa. In aka zo biliyan ɗin nan kawai mun san yadda za a kasa ta. Takwas za a kasa ne. Naira biliyan ai takwas za a kasa. A ba uwarsa ɗaya cikin takwas ɗin, ragowar bakwan na alhaji na goye ne mai shan nonon nan. To idan baɗi ta yi, sai an zo an kasa 40 a cikin kuɗinsa, an fidda ɗaya. Idan baɗi ta sake yi, sai an kasa 40 a fidda ɗaya. Idan baɗi daga nan har ya balaga ya yi hankali. A taƙaice dai shari'a duk shekara sai ta zo ta wuce ɗaya cikin 40. Shi sa shari'a ta nuna idan an bai yaro maraya, a samu amini ya zo ya juya dukiyarsa. In ba ka, wallahi zakka sai ta cinye su. Haka ba ruwan zakka da ka balaga ko ba wannan a zakka. Shari'a ce. Na fata an gane. Kaga shi ai kuɗinsa hannu ne, ba bashi ba. Na'am.
Wala zakata alaihi fi dainin hatta yaqbidahu.
Malam, ko naira tiriliyan kake bi na bashi, ba zakka. Eh.
Hatta yaqbidahu.
Har sai in ya karɓa. A to eh, sai ya zo hannu, sai ya zo hannu. Kana gani haka ne ko? Wa kadhalika al ko? Haka nan ita kanta kadara, hatta ya bi'ahu, har sai in ya sayar da ita.
Hatta yaqbidahu wa in aqama a'waman.
Eh, ko shi bashin ko? Shi bashin ne ko?
Na'am.
Ko da bashin ya tsaya shekara da shekaru ba a biya ba.
Fa inna ma yuzakkihi li'amin wahidin.
Idan ya karɓa, zai yi zakka shekara ɗaya ne ba. Ba irin zakka wancan yaro da muka faɗa ba. Wane yana bin naira biliyan 1, amma ba a bashi ba sai bayan shekara 10. To ba za a ce to ai wancan biliyan ɗin da kake bi shekarar ta 10, saboda haka duk shekara ana bin ka bashinta. Ba irin bashin federal government ba ne. Ka san bashin Turawa, zakar Turawa, harajin Turawa zalunci ne a ciki, ba faɗuwa a ciki. Amma ita shari'a ba haka ba ne. Sai in ka karɓa, sai ka yi shekara ɗaya na shekara ɗaya.
Ba'da qabdihi.
Bayan karɓarsa.
Wa kadhalika al'ardu hatta yabi'ahu.
Wa in aqama a awaman fa inna ma yuzakkihi li amin wahidin. Zai fita ga shekara ɗaya ne ba da kabari, bayan ya karɓa.
Wa kadhalika al'ardu hatta yabi'ahu.
Haka nan kadara har sai ya sayar da ita.
Wa in kana ad-dayn aw al-ardu min mirathin.
Ko da ku wannan bashin ko wannan kadarar min mirasin, ta gado ce. Ka san abin da yasa ya rufe da wannan? Ai mun ce a dinga zabtar dukiyar maraya. To idan ba ta zo hannunsa ba ne, ‘yan abokan alhaji uban yaro maraya, kuɗin suna hannunsu, su ba su biya bashin ba. To ran da bashin ya zo ne sannan za a fara lissafi. Kaga a nan yaron da za a tambaye shi da yana da magana, a ce lisanin hali za a tambaye shi, kuma ya san za a biya bashin, a ce kai, abokan babanka akwai naira biliyan a hannunsu, a baka yau su biya bashin yau ko sai bayan shekara 18? Ka san abin da zai faɗa? Ca zai a bari sai bayan shekara 18 ɗin, saboda yin a gurin bashi suke babu zakka a kansu. Amma idan ba a bashi suke ba, nasa ne, to duk shekara sai an biya. Sai dai kawai dabarar da shari'a, astaghfirullah alazim, kada mu koya mutane wata mafita, amma fa Allah ne ya faɗa, manzo Allah ne ya faɗa. Hikimar da zaka yi maraya a nan in ta zo, ai ba kuɗi ba zai kaje ka sai masa gida ba ko fuloti, sai ku je ku sai masa gidaje ku basu. Eh, basu.
Ka gane ko? Yawwa, in kadara ce tana nan aji, amma in dai kuɗi ne, duk shekara sai an karɓa. Na gani lokaci yayi fa. Eh, kara.
To kamar masu irin babban floti haka da suke ake yankawa a ba masu kasuwanci suna yankan, ana samun kuɗin
Eh, ai kuɗin za a kalla. Kuɗin sa mun yi wannan fatawa a baya. Kuɗin sa da yake samu a nan gurin, to idan yana da wasu kasuwancin ko irin wannan, duk shekara in ta zo ƙimar wannan abin zai lissafa kuɗaɗen nasa na hannunsa. Eh, su zai duba. Idan kuma ya hallaka su kafin shekara, to shari'a tana ganin sa. Daman a can gaba ko wani rubutu da muka yi saboda sun yi magana, ita zakka kawai sai mai tsoron Allah.
Gaskiya.
Domin akwai wanda da ya ga tato zai iya hallaka wasu abubuwan don a samu naƙasu. Don a samu naƙasu a cikin lissafinsa, to Allah yana ganin sa.
Wallahi.
Eh, amma idan auƙasi ne, dama babu zakka a cikin auƙas, ba a zakka a cikin waƙasu. Shi can mun ce naƙasu, akwai naƙasu, akwai waƙasu. Naƙasu daban, waƙasu daban. Idan ya sa wa zakkarsa naƙasu saboda kada ya bada zakka, naƙasu haka yake ko? Shi kuma waƙasu haka yake. Idan ya yi wa dukiyarsa naƙasu don kada ya bada zakka, Allah yana kallonsa. Sai dai in dabobi ne, in sa'i ya gani mun faɗa, ya kama a ciki. Amma waƙasu kam a cikin dabbobi ake samun su, ba a zakka akan waƙasu. Wani zai ce me waƙasin?